من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وفي الحديث الآخر عن أنس.
Ya zo a cikin ɗaya hadisin ga sayyidina Anasu.
أنه قال.
Cewa shi ya faɗa.
فما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce tun daga wannan rana da ma'aikin Allah ya ci wannan tsoka mai guba, ya ce bai gushe ba yana shaida alamata wato a maƙogwaron ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
وفي حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في وجهه الذي مات فيه.
Ya zo cikin hadisin sayyidina Abu Hurairata.
نعم. نعم، أن رسول الله
Cewa shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya faɗa a rashin lafiyar da ya na ajali.
في وجهه الذي مات فيه. نعم، ما زالت أكلة خيبر تعاودني.
Akwai wawi?
ما زالت أكلة خيبر تعادني.
Ya ce tsokar wannan karfata da aka sa guba da na ci a Haibaru bata gushe ba daga lokaci zuwa lokaci tana komo min.
نعم، فالآن أوان، نعم، قطعت أبهري.
Ya ce a yanzu ne ta katse majinaciyata.
Wane mutum. وحكى ابن إسحاق.
Mallan ɗan Ishaƙu ya hakaito.
إن كان المسلمون لا يرون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات شهيدا.
Wallahi musulmi suna ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama wato mutuwar shahada yayi.
ما أكرمه الله به من النبوة.
Eh, tare da abin da Allah ya girmama shi na daga annabta.
نعم، وقال ابن سحنون.
Tunda matsayin annabta gaba yake da shahada, amma tare da haka Ubangiji sai da ya amsa addu'arsa ya haɗa masa da shahadar, saboda shi yake roƙon haka.
نعم.
Shi roƙi haka.
نعم.
Yana daga addu'o'insa wa amitna shuhada'a.
نعم.
Ubangiji in za ka ɗeba kaɗe muna shahidai.
الله أكبر.
Ba zai roƙi Allah ya zama Allah bai amsa ba.
الله أكبر.
Amma Allah bai amsa da sigar ya zama kamar ya shahada a fagen daga a ce an yi galaba da shi ba, saboda Allah kuma bai yadda a yi masa haka ba.
نعم.
Amma hatta yana gidan, a gidansa za a ɗauke shi, amma sai aka rubuta masa shahadar, aka rubuta masa ita ta wata hanya, shine wannan guba da ya ci a Khaibar. Aka ɓoye ta, aka wato dakatar da asarin gubar a tare da shi, sai da lokacin ajali yayi sai aka komo masa da wannan abin, ya zama shine ajalinsa.
وقال ابن سحنون.
Mallam Ibn Suhununin ya faɗa, babban bajamin Malikiya.
أجمع أهل الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Malaman hadisi sun ijma'i a bisa cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama
قتل اليهودية التي سمته.
ya kashe wannan ba Yahudiya wacce ta sa masa guba a cikin karfata.
نعم، وقد ذكرنا اختلاف الروايات في ذلك.
Haƙiƙa mun ambaci saɓanin riwayoyi a cikin wancananka.
نعم، عن أبي هريرة وأنس وجابر.
Ga sayyidina Abu Hurairata da kuma sayyidina Anasu da sayyidina Jabir Ansari.
وفي رواية ابن عباس رضي الله عنهما.
Ya zo cikin riwayar sayyidina Ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su.
أنه دفعها لأولياء بشر بن البراء.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya miƙa ta zuwa majibinta jinin sayyidina Bishur ɗan Bara'u saboda su yi kisasi.
فقتلوها. نعم.
Suka kashe ta.
وكذلك قد اختلفت في قتله للذي سحره.
To wannan dai to mu ƙara na gaban shi ma.
نعم.
Haka na kashewar shugaba, an yi saɓani a cikin kashewar shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya masa sihiri.
نعم، قال الواقدي.
Wanda shi ma dai ba Yahudan ne.
نعم.
Labidu ne ɗan La'asamu.
نعم،
Wanda akan wannan Allah ya saukar masa da mu'awwizatani saboda alalata wannan sihiri da ya masa.
Na'am. Qala al-Waqidi.
Wannan shine abin da yake tsakaninmu da Yahudawa.
Na'am.
Gaba ce da ƙiyayya balahira. Duk musulmin da kuma ya ɗaukaki Yahudu to yayi sallama da musulunci.
Na'am.
Babu shi babu musulunci. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum.
fa innahu
La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu
na'am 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 na'am
walau kanu aba'ahum, kamar da Allah ya faɗa. Dukkanin masu wato wanda suke wa Allah kangara, suke wa Allah faskara, babu kamar Yahudu. Don haka da nassin Alƙur'ani babu yanda za a yi wanda yake imani da Allah kuma ya zama ya ɗaukaki Yahudu. Bayan da za a yi kai imani da Allah kuma ka rungumi Isra'ila. Da haka nake amfani da wannan dama nake kira da ƙarfin murya jagororin musulmi, sarakunanmu da gwamnoninmu da shugabannin ƙasashenmu, in suna yi ne bisa rashin sani to su kwanda sanin cewa ɗaukakar Yahudu Allah ya haramta ta, muwalati ga Yahudu Allah ya haramta, muwalati ga Isra'ila haramun ne a musulunci. Ubangiji ya riga ya gama bayar da shaida akan su wacce har Allah ya naɗe ƙasa da wanda yake bayan ta ba za ta taɓa sauyawa ba. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda. Da rantsuwa Rabbul Izzati yake faɗa, za ka samu mafiya mummunar gaba da ƙiyayya ga muminai, Allah ce su ne Yahudawa. Da haka musulmin da zai ɗaukaki Yahudu to ya ɗaukaki ƙololuwar maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya muminai masu imani da Allah. Amin.
Akwai bambanci.
Daga abin da ke tsakaninmu da su.
Akwai bambanci tsakanin ɗaukakar da mu'amala da ake yi da su.
Ɗaukaka kamar runguma, wato alaƙa ta ƙud da ƙud shine ɗaukaka.
Sai dai ta baya baya kenan. Sai dai ta baya baya.
Sai ta larura.
Allah gafarta malam.
Hukuncin larura kuma a musulunci daban yake.
Na'am, Allah gafarta malam.
Hukuncin larura daban yake.
Na'am.
Amma bisa zaɓinka, yanzu duniyar nan cike take da 'yan business.
Haka ne.
Daga mahudar rana zuwa faɗar rana. To kai musulmi ka rasa waɗanda za ka yi alaƙa ta business da su sai Yahudu, ka cuci kanka.
Haka.
Ka zalunci kanka. Duk wannan ƙasashen, duk in ma wasu masu kuɗi ne ƙazamai daga cikinsu, duk miliyoyin da suke birjika a filin duniyar nan, nemo suka yi mu'amala da su. Daula ce ana cewa wani suna menene, suna da fasaha ta noma, suna da fasaha ta wane ne, ta duk sha ci faɗi ne.
to Na'am.
Ai duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah.
Na'am. Na'am. Ba su da komai.
Wannan tambarin tun daga ran da Allah ya buga musu shi yana nan tare da su.
Matsiyata ne.
Ai kaskoki ne.
Na'am.
Ba su da wani abu nasu na kansu.
Na'am.
Kaskoki ne. A jikin Amerika suke tsotsar jinin.
Na'am.
A yanzu kuma abin takaici da ƙasashen wasu Larabawan kaskoki ne, amma ba su da nasu na kansu. Yanzu a yau Congress, Majalisar Amerika ta dakatar da biliyoyin da ake talawa Isra'ila a shekara, ta gama karewa, ta gama rugujewa. Budget ɗinsu daga Amerika yake. Daga Amerika yake. Shi ne wahablin minan nasi. Har yau a haka suke.
Allah.
Har yau kuma har abadan abada a haka za su tabbata. Ai tsakanin musulmi da Yahudu, tsakanin musulmi da daular Isra'ila, ai tutar jihadi ce, sai mun yanto al'aqsa.
Sai mun yanto birnin Qudus. Wannan shine abin da yake tsakaninmu da su, mu fafare su har sai mun kore su daga birnin Qudus. Mun tsarkake almasjid al-aqsa daga daudarsu da ƙazantarsu. Wannan shine abin da yake tsakanin musulmi da daular Yahud. Abin takaici, mu daulolinmu na ahalis sunna mafi yawancinsu duk sun je sun kai cappa. Kuma ko za mu ji daɗi ko ba za mu ji daɗi ba, su waɗanda muke ganin abokan hamayya ta su 'yan Shi'a, daular su kuma ita ce a yau ba wanda yake tsaye da fafatawa da artabu da Isra'ila irinsu.
Gaskiya ne.
A yau ba barazana ga Isra'ila irin Iran, ba barazana ga Isra'ila irin Hezbollah. Muku namu daulolin sun je sun kai cappa.
Sun miƙa wuya.
Sun mayar da su 'yan lele, sun daukake su, sun karya umarnin Allah tabaraka ta'ala.
Subhanallah, subhanallah.
Ai halinsu game da annabin ba zai sauya a kanmu ba.
Haka fa.
Irin gabar da suke da ƙiyayyar da suke ga sayyidina Rasulullahi, ai muddin muna tare da shi tana nan.
Gaskiya ne.
Bata sauya zani ba.
Gaskiya ne.
Tsakaninmu da su, kamar da sayyidina Nuhu ne yake faɗa ne, wabada baini wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan.
wa bainakum
Wannan shine tsakaninmu da su.
Allah ya laɗa.
Amin, amin. Da haka ina kira ga manyan shugabanninmu a daina ruɗarsu, a daina darasu da cewa suna da wata fasaha. Ba su da wata fasaha. Ta sata ce. Ko su sata a wajen Amerika, ko su sata a wajen Koriya, ko su sata a wajen Japan, ko a wajen China a yanzu. Kuma inda duk kake zancen fasaha a yau ta zamani, ga China nan, ba a fannin da China bata ci gaba ba. Ga Koriya nan, su ma ba a fannin da ba su ci gaba ba. Ga Japan ɗin, ka in ma kayo ƙasa ƙasa ga ba'alin ƙasashenmu masu ƙanshin musulunci.
Turkiya.
Irin su Malaysia nan.
Turkiya.
Irin su ga Turkiya, wanda ita yanzu ta taso ka'in da na'in, tana ta haɓaka sosai, ta sama ta shiga ita ma sahun masu ci gaban sosai.
Gaskiya ne.
To duk waɗannan ina ka kai su?
Gaskiya ne.
Kana gwamna kana so ka kawo wani abu na ci gaba a jihar ka, kana sarki kana so ka kawo wani abu na ci gaba a masarautarka, je ka Turkiya.
Gaskiya ne.
Je ka ƙulla alaƙa da mu'amala da su, ƴan uwanka ne musulmi. Addinin da kake shi suke, alƙiblar da kake kallo ita suke kallo, littafinka shine littafin su, manzanka shine manzon su, abin da zaka ci shi za su ci.
Ga wayewa.
Ka ƙarfafa zumunci na musulunci, kuma sannan ka rabota da ci gaban da wayewar na zamanin.
Gaskiya ne.
Me Isra'ila za ta nuna Turkiya yau a fagen fasaha ta zamani ta ci gaba?
Ba abin da ta Ba abin da ta nuna.
Me za ta nuna musu?
Babu. Tsaye take da kafarta.
In ma abin da kake nema ya tsallake ci gaban Turkiya, to ga Koriya can. In ya tsallake Koriya, ga China nan.
Gaskiya ne.
Amin, amin.
قال الواقدي.
Amin. Mallan Waƙidi ya faɗa.
وعفوه عنه أثبت عندنا.
Amma afuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ga wanda ya masa sihiri, wannan shine abu mafi tabbata a wajen.
نعم. وقد روي عنه أنه قتله.
Wannan batun sihiri ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam muna nan tafi a kansa. Za mu zo mai yiwa ba a karatun bana za mu zo shi ba.
Na'am.
Mai sai Allah ya ramu karatun shekara ta gaba. Wataƙila ma ko sai wata shekara biyu nan gaba. Ya danganta ga yanayin karatun namu, garawarsa.
To sai a ga yauna. Sai a ga yauna. Sai a ga yauna.
Wani mabuɗin kunne za a yi?
Ko ga yauna.
Ana ta kara kaina a kai, ana ta husuma, ana ta jayayya. Akwai masu ganin cewa ba zai yi a yi ma'aikin Allah sihiri ba.
Na'am.
To alƙali ya yi ta haƙiƙi akan mas'alar.
Na'am.
Shi al'amari na addini bai kamata mu dinga gaba gaɗi muna ganganci da ƙwarin idonmu da tsaurin idonmu Muna yanke hukunci akan al'amura ba. Ya kamata mu dinga bi a sannu. In mun zo babin da alƙali ya ta haƙiƙin mas'alar, za ku ji duk abin da kake gudu a kore ma'aikin Allah ɗin, duk mun kore shi. In aka ce an yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama sihiri, me illar da take cikin haka? Mujarradin sihiri, a ce an yi wa ma'aikin Allah sihiri, sihiri ya kama shi, menene? A yi sihiri ya kama wanda ya kama, ai aibin ba a wanda aka yi wa sihirin yake ba, a wanda ya yi sihirin yake. Waɗannan suna da cikin babobi na ilimin tauhidi, babin da ake kira al'aradul bashariya. Al'aradul bashariya, abubuwa masu bijira ga ɗan adam waɗanda Allah ya hukunta ya rubuta su ma annabawansa irin yadda sauran 'yan adam suke riska su, su ma za su riske su. Abinda kurin Allah bai izini ba a wannan babin baya iya cin annabawa, ba iya tarar da su, abinda duk zai ya kushi a cikin mutuncinsu ko ƙimarsu ko darajarsu. Duk wani aradi bashari wanda zai bayu zuwa ga yakutar ko yakusar mutuncin wani annabi daga annabawan Allah, ta wannan ba zai yiwu ba a haƙƙin annabawan Allah. Amma duk abin da ba zai bayi zuwa sarefantar da martabarsu da darajarsu ba na daga al'aradul bashariya, babu wata matsala idan Allah tabaraka ta'ala ya ƙaddara musu shi. Yanzu ba suna cin abinci ba annabawa?
Suna ci.
Ba suna yin rashin lafiya ba?
Suna yi. Ya halatta.
Sauran ibtila'atu duk ba sa sauka a kansu?
Suna sauka.
To me matsala? Me aibi na shi sihiri? Abinda alƙali ya faɗa a wannan, in mun zo za ku ji shi, wanda shine haƙiƙa. Sihirin iri-iri ne. Sihirin da ake kore shi faufau gabaran annabawa, bare kuma shugaban annabawan sayyidina Rasulullahi, sihirin da zai iya bayuwa ga ya tasiri a cikin risalar ma'aikin Allah. Sihirin da zai iya bayuwa ya zama ya yi tasiri ko a cikin wato wa'ayi na ma'aikin Allah, mayyazewa da riska ta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To irin wannan shine sihirin da ba zai yi a haƙƙin ma'aikin Allah. Amma a ce an yi wa shugaba sihiri, an jinkirtar da mu'amalarsa da iyali, ya ɗau wani lokaci baya kusatar iyali, wannan ya tsantsar bashariyar shugaba ya taɓa, bai taɓa manzancin shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka wanda ya taɓa ainihin risala, wanda zai tsallaka zuwa ga risala, shi ake angijewa, ake korewa. Da haka wannan an ce an yi masa sihiri, Allah ya saukar da waɗannan surori guda biyu, mu'awwizatani, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nasi, wanda kuma kaga siyakin alqur'anin yana ƙarfafar wannan. Bayan zuwansa a hadisin, wannan shi yake daɗa nuna fassarar waɗannan ayoyi, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nasi. Da wannan siyaki na waɗannan ayoyi, da wannan hadisi da aka hakaitar aka ruwaitar game da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga sun tafi da juna, sun saje, ba a samu gambiza ba, a samu bambarkwai ba tsakaninsu. Amma akwai riwayoyi ne, akwai ba shi hadisin ya zo ne riwaya riwaya, akwai ba'alin riwayoyin da sun zo da abin da ba zai inganta ba a haƙƙin ma'aikin Allah, kamar Riwayoyin da suke nuna cewa sihirin ya yi tsanani, ya ƙarfi a tare da shi zuwa haddin da yana da tasiri zuwa ga wa'ayin ma'aikin Allah, mayyazewa ta ma'aikin Allah. To duk riwayar da ta kawo wannan, ta furta wani abu wanda yake bayuwa zuwa ga wato tasirantuwar mayyazewa ta sayyidina Rasulullahi, a ce sihiri ya yi masa tasirin da har ya yi tasiri a cikin mayyazewarsa, wannan hadisin ba zai inganta ba. Kai tsaye za mu an mu ce wannan ƙarya ne.
Na'am.
Amma dan an masa sihiri ya raunana wani nau'i na bashariya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ba za mu yi saurin mu yi gangancin mu ce ƙarya ne ba.
Na'am.
Amma duk riwayar da ta zo da cewa an yi masa sihiri, sihirin da ya yi tasiri a cikin rabewarsa, a cikin tunaninsa, wannan ba za ta inganta ba. Kai tsaye wannan sai an gije ta. Daka akwai tafsili a cikin mas'alar. An gije mas'alar sihiri a haƙƙin annabawan Allah, ka ce gaba ɗaya sihiri baya kama su, wannan wuce gona da iri ne. Magana ingantacciya, sihirin iri-iri ne, mataki-mataki ne. Abin da ke ingantacce cewa duk sihirin da zai bayi zuwa ga ya tsallaka zuwa ga hawasunsu ko madarikunsu, bare ya tsallaka zuwa ga wa'ayi, zuwa ga maizi, ta wannan in ma an dangata wani annabi daga annabawan Allah, to tatsuniya ce.
Allah gafara.
Ƙarya ne.
Na'am.
Amin.
وروى الحديث البزار عن أبي سعيد.
Kuma arwayo Bazzaru ya rawaito wannan hadisi ga Abu Sa'idin Al-Khudri.
فذكر مثله.
Ya ambaci kwatankwacin wannan.
إلا أنه قال في آخره.
Sai da ya ci a ƙarshen tasar ware ya ambacewa.
فبسط يده وقال: كلوا بسم الله.
Sai ma'aikin Allah ya shimfiɗe tafukansa akan wannan karfata. Bayan ya shimfiɗe, ya gwada mu'jiza, ya ce, to ku ci da sunan Allah.
فأكلنا.
Ya ce sai muka ci.
وذكر اسم الله.
Ya ambaci sunan Allah bayan ya shimfiɗe tafukan nasa akan wannan nama.
نعم، فلم تضر منا أحدا.
Ya zama ma'aikin Allah ya musu garkuwa, duk wanda suka cinye zama bata cuci kowa da gare su ba. To mafhumi anan zai zama in za mu yi tawfiki tsakanin wannan din da wancan hadisi na sayyidina Bishiru, zai zama shi Bishiru ya ci ne tun kafin ma'aikin Allah ya musu wannan garkuwa.
نعم.
Bishiru ya ci nasa ne da ya ci tun kafin wannan garkuwar da ma'aikin Allah ya musu.
نعم. قال القاضي أبو الفضل.
Shehuna alƙali Baban Falalu ya faɗa.
وقد خرج الحديث الشاة المسمومة أهل الصحيح.
Ma'abota talifai na hadisai ingantattu na ma'aikin Allah sun ruwaitar da wannan hadisi na wannan karfata ta akuya wacce aka sa mata guba.
وخرجه الأئمة.
Manyan jagororin malaman musulunci duk sun ruwaitar da wannan hadisi.
وهو حديث مشهور.
Wannan hadisi ne ya kai martabar wato shuhura, ko baka kira shi mutawatiri ba, to amma hadisi ne mashhuri.
نعم. واختلف أئمة أهل النظر في هذا الباب.
Manyan jagororin malaman ilmin tunani na daga malaman tauhidi da kuma masu tankaɗe da rairaya na ilimin hadisi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi saɓani a cikin wannan babi na wannan ma'ajizu na sayyidina Rasulullahi. Yadda za mu ji an ce ma'aikin Allah ya yi zance da dutse, ya yi zance da bishiya, ya yi zance da karfata. To sun yi saɓani yaya fuskar irin wannan mu'jizar take.
To fa فمن قائل.
Akwai mai faɗa daga cikinsu da yake cewa.
يقول هو كلام يخلقه الله تعالى في الشاة الميتة.
Zance ne wanda Allah yake halittarsa a cikin wannan karfata ta wannan akuya ko tinkiya matacciya.
نعم. أو الحجر.
E, ba tare da an busa wa karfatar rai ba, tana a macen aka furtar da ita ta yi furci, ta yi magana. Haka shi dutsen ba sai da aka busa masa rai ba, yana a matsayinsa sandararre mara rai, Ubangiji ya furta, ya fito da zance daga cikinsa.
أو الشجر.
Ko ita bishiyar.
وحروف وأصوات.
Kuma wannan zance da aka ji daga gare su, wato haruffa ne, muryoyi ne.
وأصوات.
Shine muryoyi.
نعم، يحدثها الله فيها.
Wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya farar da ita a cikin waɗannan abubuwa, ko bishiya ko dutse ko matacciyar dabba.
نعم، ويسمعها منها دون تغيير أشكالها ونقلها عن هيئتها.
Ubangiji ya ji yadda waɗanda suke a nan a lokacin da aka yi wannan mu'ujizar, ba tare da Ubangiji ya sauya ko ya jirkita halittar wannan bishiya ko halittar wannan dutse ko halittar wannan karfata ba.
نعم.
Irin yadda take a karfatar tata, a hakan aka ji maganar daggare ta. Shugaba ya ji daggare ta.
نعم.
Su tsukonkwani da suka yi tasbihi a tafin ma'aikin Allah, suka yi tasbihi a tafin waɗanda ya nufa su yi tasbihin ko a ji tasbihin a tafukan nasu, to ba haka aka ji tasbihin ba tare da wani abu ya sauya daga waɗannan tsukonkwani ba.
نعم.
Dutsen da ma'aikin Allah ya haushi, wato ko Sauru ko Hira ko Uhudu, duk ko Sabiru, waɗanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da su, ya yi magana da su ɗin nan ba tare da wani abu na halittarsu Allah ya sauya shi ba.
وثبير. وهو مذهب الشيخ أبي الحسن.
Wanda wannan shine mazhabar imamun namu, al-imamu Abul Hasan al-Ash'ari, shugaban Ash'arawa.
نعم. تو. نعم، والقاضي أبي بكر.
Shehun ahlus sunna kenan.
To نعم.
Allah ya kawo mu zamani wai yanzu yan biɗa su suke kiran kansu ahlus sunna.
نعم. To.
Ahlus sunna kuma abin takaici, abin ban haushi,
نعم. نعم.
jahilci zan saka wa ba'alin mutanenmu ko kwa ganganci da za ka ji wai mutum ba daga cikin sun ba shi ma wai yana faɗa wai ahalin sunna, in ya faɗa ahalin sunna wai fa 'yan wahabiya ake nufi. Ina wahabiya, ina sunna? Ahalin sunna? To kai kuma ahalin me? Kai da ba wahabi ba ka sakarwa ba wahabi ka saka masa ahalin sunna, to kai kuma me gurbin ka? Kai kuma a ina kake?
Gane mutum.
Ka gaskata su kenan, kai ka zama ahlul biɗa. Ai ahlus sunna mu ne ahlus sunna.
Na'am.
A wahabiyawa ba su taɓa zama ahlus sunna ba tun daga ran da Allah ya su har zuwa yau ba ahlus sunna suke ba, ahlul biɗa suke.
Haka.
Yan biɗa ne.
Haka.
Ahlus sunna ash'arawa da maturidawa mu ne ahlus sunna. Inda duk kaji malamin musulunci ya ce ahlus sunna, to ash'ariya da maturidiya yake nufi. Duk wata aƙida saɓanin ash'ariya da maturidiya a wajen malamin musulunci ba a kiranta ahlus sunna. Inda duk kaji an saki wannan istilahin na ahlus sunna, to ana nufin ko ba ash'ari ko ba maturidi, ba wahabi ko ba ɗayan su bane, baya ciki. Nan ba a shekara 10 ba, ina jin ba zai fi shekara 5 ba, an yi taro a ƙasar Shishan, jamhuriyar musulunci ta Shishan wacce take cikin federaliya ta Rasha. An yi taro a birnin Grozny, duk malaman duniyar musulunci gaba ɗaya an tattaro su, sun haɗu. Daga babban abin da wannan conference ɗin na musulunci yayi a daular musulunci ta Shishan shine a yi ta'arifin wai wane ne ahlus sunna wal jama'a a yau, su waye ahlus sunna wal jama'a. Irin yanda salaful umma suka haɗa kan cewa maturidawa da ash'ara su ne ahlus sunna, haka malaman duniyar musulunci gaba ɗaya a yau waɗanda suke numfashi haka suka haɗu suka yi ijma'i, babu wanda za a saki wannan islahin ahlus sunna a kansa sai wanda yake bin ɗayan aƙidojin nan, ko ash'ariya ko maturidiya. Kuma bil harfi suka sarraha cewa 'yan wahabiya ba ahlus sunna ba ne, ba abin da ya gama su da sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin.
والقاضي أبي بكر رحمهم الله.
Da alƙadi Abubakar Albaƙillani, Allah ƙar rahama gare su, shehunan ahlus sunna ke.
نعم.
Su ne ahlus sunna waɗannan.
نعم.
Alƙadi Iyad.
نعم.
Shehu Maturidi, Shehu Ash'ari, Shehu Usman ibn Fodi,
Na'am. Radiyallahu anhu.
Al-Imam Shafi'i, Ahmad dan Hanbali, Abu Hanifa, Annuman, waɗannan su ne Ahlus sunna. Maliku to ana faɗi daga cikin, in aka faɗi su alƙali an gama faɗan Maliku, almajiran almajiransa ne. Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hambaliya, waɗannan su ne Su ne Ahlus sunna a babin fiqhu kenan.
Ahlus sunnati.
A babin aqida kuma Ahlus sunna Ash'ariya, Maturidiya.
Na'am.
Haka Wahabiya bata shiga can cikin waɗancan mazhabobin ba, bata shiga sahun Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hambaliya ba, bata kuma shiga cikin sahun Maturidiya da Ash'ariya ba. Gyauro ce ita.
Na'am.
Bare ce.
Na'am.
Abin da ya ba su wannan suna na Ahlus sunna a wannan zamani, kurin dala ce ta ba su, ba wani abu. Sunancinsu na wannan zamani sunanci ne na dala, kurin suna da dala a hannu. A wannan zamani ko in kana da dala, ko me kake so ma sai a kira ka da shi. A wa yake zancen walitar allantakar ma in kana so, in kana da dala, wallahi akwai waɗanda za su bauta maka a wannan zamani in dai kana da dala. In cewa kai da mutane kai ne Allah, ka fito da dala, wallahi akwai dubin dubata da za su zo su.
Ya Rasulullah. Ihdina siratal mustaqim. Subhanallah.
Da haka magana tabbatacciya dai, zance Ahlus sunna, mu ne Ahlus sunna.
Na'am. Wa akharuna sabu ila ijadil hayati biha.
Wasu kuma daga malaman Ahlus sunna din, banda waɗannan da muka ambata, kamar shi Shehu Ash'ari, kamar shi Shehu Albaqillani, sun tafi zuwa cewa
Ila ijadil hayati biha awwalan.
Cewa a waɗannan ma'ajizu da Allah ya gudanar ga Sayyidina Rasulullahi, mu'jizar da Allah ya gwada masa a kututturan dabino, mu'jizar da ya gwada masa a wannan karfata, mu'jizar da aka gwada masa akan Hira, akan Sabiru, akan Hira'u, akan Uhudu, akan tsukonkwani, akan bishiyoyi, sun tafi zuwa ga cewa wato sai da Allah ya wato busa musu rai tukuna.
Na'am.
Sai da Allah ya busa musu rai. Yanzu shi kututturan dabino sai da aka busa masa rai, aka aukar da wannan mu'jiza a tare da shi. Wannan bishiyoyi da suke cewa assalamu alaika ya Rasulullahi, to duk Allah ya busa musu rai sannan suka faɗa haka. Shi Sabiru da yake zance da ma'aikin Allah yake cewa a sauka, shi ma sai da aka busa masa ran. Uhud da yake cewa Rasulullahi taho, shi ma sai da aka busa masa ran. Ita wannan karfata da take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam an sa mata guba, ita ma wai sai da aka busa mata rai.
Summa al-kalam ba'dahu.
Sannan ba an busa musu rai kuma aka furtar da su, saboda su ana su ganin wato zance ba zai iya fitowa ba sai daga mai rai.
Na'am.
Ba a iya samun zance sai daga rayayye.
To.
Abin da yake ba rayayye ba baya zance.
Na'am.
Baya magana.
Na'am.
Wanda wannan tuntuɓe ne. Shi zancen iri-iri ne. Abin da ya ruɗe su alkalamun nafsi.
To.
Wanda yake na ƙyale alƙali, ina jin da zai waɗannan bayanan.
Na'am.
Amin.
Wa hukiya haza aidan an shaykhina.
Na ji abin da ya faɗa, ina da na ɗora sai na ɗora a kai.
Algafatu malam. Wa hukiya haza aidan an shaykhina Abi al-Hasani.
Har wa yau an hakaitar da irin wannan ga shehun namu Shehu Abul Hasan al-Ash'ari, wato an hakaitar da magana guda biyu daga gare shi.
To.
Akwai maganar da yake cewa babu sharaɗin rayuwa a cikin zancen waɗannan abubuwa marasa rai waɗanda Allah ya gwada mu'jiza ga Sayyidina Rasulullahi suka yi magana a halararsa. Akwai kuma wani zancen da aka hakaito gare cewa ya ce a shi ma ya tafi zuwa ga cewa wato sai bayan da Allah ya busa musu rai sannan suka yi maganar. To wanne ne na farko, wanne ne na biyu, Allahu alamu.
Wa kullum muhtamalun wallahu a'lamu.
Kowanne in ji Shehu na Alƙadi Iyad ya ce dukkan wannan mazhabobin guda biyu, da mazhabar cewa Allah ya zantar da duk waɗannan abubuwa marasa rai ba tare da ya busa musu ran ba, da kuma mazhabar cewa a Allah ya busa musu rai sannan ya zantar da su a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kowanne mai yiwuwa ne.
Na'am.
In an ce ba a busa ran ba suka yi magana, eh, mai yiwuwa ne. In an ce sai da aka busa musu ran sannan suka yi magana, shi ma mai yiwuwa ne.
Na'am. Iz lam naj'al al-hayata shartan liwujudi al-huruf wal aswat.
Saboda a asalin mas'alar dai, wato ba mu sanya ko ba a sanya ita rayuwa ta zama sharaɗin samuwar wato sautin haruffa ba da sauran sautoci, muryoyi.
Iz la yastahilu wujuduha ma adami al-hayati bi mujarradiha.
Saboda ba zai koru wato samuwar haruffa da muryoyi ba abu ne wanda yake korarre ba in babu rayuwa, a ce dole sai da rayuwa za a yi jin harafi ko a ji wani sauti, wannan ba dole ba ne.
Na'am. Fa amma iza kanat ibaratan anil kalamin nafsi.
Aha, ce amma in ya zama wannan wato kalami kenan wanda yake kalami lafzi, amma in ya zama kalami ne nafsi,
Fala budda min sharɗi lahayati laha.
To wannan in zance ne za a yi shi kalami nafsi, akwai bambanci tsakanin kalami nafsi da kalami lafzi.
Na'am.
Kalami lafzi ba shi da sharaɗin rayuwa ko rashin rayuwa. Za a iya jinsa daga abin da yake raye, za a iya jinsa daga abin da yake ba mai rayuwa ba. Amma kalami nafsi wannan ba a iya jinsa sai daga abin da yake mai rayuwa, sai daga shi za a ji.
Iz la yujad kalamun nafsi illa min hayyin.
Yanzu mu zancen da muke duk biyun muke, muna yin lafzi, muna yin nafsi. Kuma shi inda duk ka ji lafzi din a tare da mu, wato daga nafsi din ya fito. Wannan matsalar in za a bi ta, wato za ta rufta da mu cikin tekun matsalar da ba a taɓa karab gaza a kanta a babin aƙida, ba a taɓa karab gaza a kan wata matsala irinta ba, wace ita ce matsalar zancen Allah tabaraka ta'ala. Kuma wannan rashin bambacewa tsakanin nau'antuwar na zance duk shi ya burma magabatanmu, Allah saka musu da alkhairi, cikin irin kwazazzaban da suka rubuta a ciki, ba su yi tafsili ba. Shi da aka ce Ubangiji yana da sifa ta zance, Allah yana zance, Allah mai zance ne. To shi zancen na Allah wani iri ake nufi? Kalami nafsi ko kuwa kalami lafzi? In ka tantance wannan nau'antuwar na zance, to za ka ware matsaloli da dama. Da sun yi wannan tafsirin da ba su kafarta mutazilawa ba akan matsalar zance, zancen Allah, akan matsalar alƙur'ani, da ba kafarta su ba. Saboda su mutazilawa zance da suka yadda da shi Allah yana yi, zancen da suka imani Allah zai iya sifantuwa da shi ne wato zance alkalamun nafsiyu, amma ba alkalamun lafzi ba. Kuma haka lamarin yake. Sun fi mu gaskiya, sun fi mu gaskiya a wannan matsalar. Zancen Allah ba kalami ne lafzi ba, zancen Allah kalami ne nafsi.
Allah gafarta mana.
Amma ba shi za mu yi ba yau.
Ma ga mutum na ga su ma malaman namu ai suna cewa ba da sauti ba, ba da harafi ba, ba da gabata ba da kaga kamar sun
Dabarbar cewa suke malamanmu akan wannan matsalar ta zancen. Magana ta gaskiya, dabarbar cewa suka yi. Sun rikice, sun rikirkice akan matsalar. Saboda ya za a yi ka ce mana zancen Allah babu sauti, babu harafi, babu gaba, babu baya, babu farko, babu ƙarshe, kuma ka ce Alƙur'ani shine wannan zancen.
An gama.
Ka ce dole sai mu yadda ƙur'ani babu harafi, babu sauti, babu gaba, babu baya, babu farko, babu ƙarshe.
An dabarbar shi. Wane mutum?
Abinda malaman namu suka faɗa kenan.
Yanzu kalami nafsi in kusanto muku da shi, shine zancen da kowane ɗaya daga cikinmu yake zantar da ransa a cikin ransa. Yana daga asararu na ruhu.
Na'am.
Shi kansa wannan zance yana daga asararu na ruhu. Alkalamun nafsi a tare da mu. Wannan da kuke ji na fassara ce ta wancan zancen da nake ruhi na yake, maganar da ruhi na yake, baki na yake fassara ta.
Dan ma'abban.
Kuke jin lafuzzan fassara zancen da nake a cikin raina ta kan harshe na.
Allah saka da alheri.
Fassara kuke ji, ba kwa jin zancen da nake a cikin raina. Zancen da yake fitowa ta kan harshe na shi kuke ji, amma ba wanda ba asalin zancen wanda kafin harshen ya fassara shi ya furta muku shi ku ji har ku fuskanci me nake cewa ba shi ne asalin ba. Shi na asalin yana cikin raina. Shi ne irin zancen da kowannen mu yake yi shi shi kadai, ba tare da ka motsa leɓanka ba.
Na'am.
Kai kadai.
Ba harafi ba sauti.
Ni ba harafi ba sauti.
Shi ne alfikirin.
A fikir yana da wata hususiyar da ta fi wannan.
Na'am.
Shi dai wannan zance, zance na rai.
Alkalamun nan.
A cikin kanka kake, a cikin ranka kake. Yanzu da wani yare kuke jina? Da Hausa kuke jina. In na iya Larabci yanzu kwabo da kwabo abinda nake faɗa a raina ɗin nan, maimakon in fito muku shi da Hausa in fito muku shi da Larabci. In na iya Yarabanci, maimakon in jiyar da ku harshe na ya jiyar da ku da Hausan nan, sai harshe na ya jiyar da ku wancan ainihin zancen, sai ya jiyar da ku da Yarabanci, sai ya jiyar da ku da Turanci, sai ya jiyar da ku da kome. Wannan shi yasa a zancen ɗan adam ya bambanta. Wannan yana Turanci, wannan yana Yarabanci, wannan yana menene, wannan yana menene. Amma zance da ɗan adam yake kowa alkalamun nafsi wanda kowa yake iri ɗaya ne.
Hakan.
Ba Yarabanci suke, ba Turanci, ba Hausa, ba Larabci, ba komai, ba shi da yare. Wannan yare fassara ce ta wancan zancen.
Gaskiya ne.
Misali yayi algata. Saka da alheri.
Da haka shi yanzu Alƙur'ani, in zan yi gangancin in ɗan bincina muku wani abu, Alƙur'ani ba ainihin kalami ne nafsi na Allah ba, tarjama ce na kalami na Allah tabaraka ta'ala. Tarjama ce. Tarjama ce ta zancen na Allah, amma ba ainihin alkalamun nafsi na zatin Allah tabaraka ta'ala ba.
Sifatun qa'imatun bi zati.
Yanzu ai ba za ka ce Alƙur'ani ka'imun bi zatin lahi ba.
Ai gashi a kusa da malamin.
To kuma in ka bi malaman mu fa dole hakan za ka ce. To mu ƙyale wannan.
Allah saka.
Da haka wannan matsala yan saɓanin da suke a nan, shi wannan ita wannan mu'jiza ta abubuwa da ba a saba suna zance ba. Ubangiji ya gudanar da mu'jiza ga Sayyidina Rasulullahi, sun yi zance a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi zancen kalami ne suka yi shi lafzi ko kalami ne nafsi? Idan kalami ne lafzi suka yi, to babu sharaɗin rayuwa. Wannan karfata ba sai an busa mata rai ba, wannan tsukonkwani ba sai an busa musu rai ba, shi wannan dutse na Uhudu ko Sabiru ko Sauru duk ba sai an busa musu rai ba, su bishiyoyin ba sai an busa musu rai ba, shi kututturan dabino ba sai an busa masa rai ba. Amma an maka ce zancen da waɗannan abubuwa suka yi a gaban ma'aikin Allah a babu mu'jiza zance ne nafsi suka yi, to akwai sharaɗin rai, sai an busa musu rai, sai an busa musu rai.
To.
Ni abu alinsu, ni kuma na yi muku da'awa in kun fahimci abin da na faɗa tun a farko-farkon ma'ajizin da muka na yi wani karambani, ni na yi muku da'awar cewa ba'alin waɗannan da ake magana a kansu Suna da nafsun, suna da rayuwar.
An faɗa An faɗa.
Saboda mun yi zancen dutse, mu'jiza ta zancen dutse, na kafa muku hujja daga Alƙur'ani.
Inna min
Hujjojin Alƙur'ani sun nuna cewa duwar wasu zancen da dutse zai yi zance ne wanda yake nafsi, saboda shi yana da nafsun, dutse yana da nafsun, tunda yana da shu'uru. Shu'uru ba wanda yake da shu'uru sai abin da yake mai rai.
Mai rai alaga.
Mai rai shi kaɗai shi yake da damar ya shu'uri.
Haka ne.
Amma duk wanda ba shi da rai ba zai iya shu'uri ba.
Haka ne.
Yanzu ko gangar jikinmu, shu'urin da muke a yanzu da gangar jikinmu, iya muddar da ranmu yake cikin gangar jikinmu ne. Daga ran da Allah ya zare ran da gangar jikinmu, to ita gangar jikin ta daina shu'uri.
La ilaha illallah.
Ta daina shu'uri.
Haka ne.
Tamu ma kenan, in ba ran ba za ta yi shu'uri ba. To da haka a taƙaice dai a nan ɗayan biyu ne za mu ɗauka. In mun ɗauka cewa zancen da waɗannan abubuwa suka yi a wannan mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi zance ne lafazi kawai, to babu sharaɗin rayuwa a ciki. Da haka wanda a cikinsu Allah ya keɓance shi yana da rayuwar, to shi kenan an faɗuwa ta tadda zama. Wanda kuma ba shi da ran, to shi kenan shi ma duk za mu tatar da mu je mu, tunda zancen da yin ba zance ne nafsi ba. Da haka ko da ba shi da rai babu wata matsala, zance ne wanda yake lafazi. Kaga yanzu kamar zance ne wanda rikoda take, irin zance ne wanda wayoyin nan namu suke yi. Yanzu ai kaga waya tana magana,
tana yi,
rediyo tana magana, lasifika tana magana, mota ma tana magana, babur yana magana, ya tsana tana magana.
ga lasifika,
To yanzu wannan zancen da duk waɗannan suke wani iri ne, nafsi ne ko lafzi ne?
Lafzi ne.
Lafzi ne. Haka babu sharaɗin rayuwa a tare da shi. Haka duk waɗannan da suke magana nan ba su da rai, amma suna magana. Wace iri magana suke yi?
Lafzi.
Zance ne lafzi na furici kura, ba zance ne wanda ake yinsa cikin rai sannan a fassarta shi akan lafazi ba.
Na'am. Na'am. Iz la yujad kalamun nafsi illa min hayyin.
Saboda ba a samun zance alkalamun nafsi ba a samun sai daga halittar da take mai rai.
Khilafan lil jubba'i.
Saɓani ga abin da shi mallan Jubba'i, ɗaya daga manya-manyan kitataman mu'tazilawa,
min bayni sa'ir mutakallimin lifiraqi.
A tsakanin sauran malaman ilimin tauhidi. Shi mallan Abu Ali al-Jubba'i ya tafi zuwa shi kuma ta gurungun ɗumar tasa ta daban.
Wani mutum.
Za mu ji shi kuma yake cewa.
Wa fi ihalati wujudil kalamin lafzi wal hurufi wal aswati illa min hayyin.
Shi a wajen Jubba'i wato alkalamun lafzi ba a samunsa sai wato daga hatta lafzi din ba za a same shi ba sai daga wanda yake mai rai.
Murakkabin ala tarkibi man
Mai ran kuma ba dukkan mai rai ba. Mai ran ma wanda Allah ya wato halicce shi, ya kera shi, ya daddora halittarsa daidai da irin yanda halitta mai zance take iya yin zance din. Shi Jubba'i ya ce ba abin da zai iya yin zance a ji magana da gare shi ko a ji zance da gare shi sai abin da ya zama an yi masa, an busa masa rai kuma an halitta masa gaba irin wacce aka san zance na fitowa da gare ta, wacce ita ce baki, da duk irin abin da baki ya kunsa kafin ya fitar da zance. Daga shi a wajen Jubba'i yanzu waɗannan duk da aka faɗa ita karfatan nan, wato in dai wannan hadisi ya inganta, wato rai Allah ya busa mata kuma Allah ya tsaga mata baki da haƙora da harshe da ganda da dasashi har ta yi magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma wancan kututturen dabino gunjin nan da ya zo da maganar da suka yi da sayyidina Rasulullahi, wato shi ma duk sai da Allah jona masa baki bayan busa masa rai
Bai ga lasifika ba.
Da labba da haƙora Da harshe, da dasashi, da suka da duk da su, duk abin da bakinmu ya kunsa na daga alatu na zance, duk shi ma sai da aka yi masa su. Haka in bishiya ce aka ce ta yi zance da ma'aikin Allah, shi a wajensa duk sai an musu haka. Shi Jubba'i.
Na'am. Shi ma malamin mu ne? Shi ma daga cikin malaman mu ne ko kuwa?
Yana?
Malaman ahlus sunna ne shi ma ko?
Eh, to saboda su kake tambayar ko? Malaman mutazilawa.
To alaga to.
Bajimi ne na mutazilanci.
Na'am.
Yana tambaya saboda kar wasu zaci cewa malami ne na ahlus sunna, ba na ahlus sunna ba ne, malami ne ba mu'tazili.
Na'am. Na'am.
Bare ne a cikin mu.
Na'am.
Ba a cikin mu yake ba.
Na'am. Murakkabin ala tarkibi man yasihhu minhu an-nutq bil hurufi wal aswati.
Shine ai ɗaya da cikin malaman Shehu Ash'arun ko?
To na'am.
Ba shine wannan hikaya ta faru tsakaninsu akan mura'atu salahi Wal aslahi, ai shine wannan Jubba'in.
Na'am. wal aslahi. To alaga to ala.
Wanda Amir Jaishi yake gaya maka wal ash'ari afhamahu wa tawwaqa hatta gada asfaha min habannaqa.
Na'am. Na'am na'am.
A cikin Jawahirul Qala'idi.
Na'am.
Wal ash'ari afhamahu wa tawwaqa hatta gada asfaha min habannaqa.
Oi.
Jubba'i ake magana.
Na'am.
Wannan Jubba'i.
Na'am.
Amin.
Waltazama zalika bil hasa wal juz'i wal zira'i.
Shi Jubba'i ya ce ai wannan haka lamarin yake, tsukonkwanin nan da suka yi tasbihi a hannun a tafin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sai da Allah ya tsaga musu baki da harshe da kawai, sannan suka aka ji tasbihin suna tasbihi.
Wal juz'i.
Da shi wannan kututturen dabino.
Wal zira'i.
Da wannan karfata, duk su ma sai da Allah ya tsaga musu bakuna.
Wa qala Inna Allah khalaqa fiha hayatan.
Ya ce ai busa musu rai Allah yi.
Wa kharaqa laha faman wa lisanan.
Sannan kuma bayan nan Allah ya tsaga kowannen su baki.
Wa lisanan.
Da harshe.
Wa alatan.
Da sauran alolin da sai da su zance na ɗan adam yake yiwuwa.
Amkanaha biha min al-kalami.
Wanda wannan halittar da Allah ya jona musu ita ce ta ba su damar har suka yi zance aka ji.
Na'am.
Allah ya mutu.
Wa hadha
Almajiri.
Na'am.
Bishiya da ta yi tafiya ita ma kafa sai da Allah ya
To a zancen magana zance muke yi nan, ba zancen tafiya muke yi ba kuma.
Na'am Allah ya
Muna zancen zance ne.
Na'am.
Kai kuma ka ɗauke mu yanzu zaka shigar da mu wadin zance, wajin tafiya.
Na'am.
Allah ya na'am.
Wannan ai babu taƙattaka ba za ta yi nisa ba ai.
Haka ba.
Saboda ai ita tafiyar ai sayoyinta za ta iya tafiya akan sayoyinta mana.
Na'am.
Yanzu in ka ɗauko yanzu da hannunka in ka ɗau yanzu in ka sa hannu ka tsigo bishiyar, yanzu in kai haka da ita kana gurgusa ta, kana za ta matsa ko ba za ta matsa ba? Amma kuma in kana so ka sa ta yi magana fa. Akwai wata dabara da za ka yi ka sa ta yi magana? Amma za ka iya sa ta yi tafiya da hannunka, kai za ka iya tafi da ita. Amin.
Wa hadha law kana lakana naqluhu wa
Shehu na alƙali ya ce to wannan abu da Shehu Jubba'i ya faɗa, ai da ya faru, da hakan ce ta faru, ai da ba a bashi a ƙunshi a cikin hadisan ba.
Na'am.
Saboda ai wannan za ta zama kuma wata wato gundumemiyar mu'ujizar mai zaman kanta. A ce yau ga tsukon kwani a tafin shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya tsaga musu bakuna. Ai ba za a rafkana gaban a hakaitar da wannan ba. Za a ce sai muka ga kuma ga baki Allah ya tsaga musu, suna buɗe baki suna tasbihi ga Ubangiji tabaraka da wannan baki da Allah ya tsaga musu. Ko ita bishiyar ko shi kututturen ne, sai a ce sai muka ga Allah ya tsaga masa baki, sai muka je na ta gunza gunci har ya zo ma'aikin Allah ya dafa shi ya ce da manzan Allah kaza, manzan Allah ya ce da shi kaza.
Lakana naqluhu wa tahammum bihi akada min at-tahammum.
Wa tahammumu bihi kuma a ba da wa ahimmatu da A hakaitar da cewa Allah ya tsaga musu bakuna, ai da ma ya ma fi wato ƙarfafa akan ma a hakaitar mana da labarin tasbihin nasu ko zancen nasu ko gaisuwar da suka yi wa ma'aikin Allah, assalamu alaika ya rasulullahi.
هكذا من التهم بنقل تسبيحه أو حنينه.
Ai mujarradin wannan bakin da Allah ya tsaga ai ya fi zama ma mu'jiza akan ita kanta maganar da aka ji daga gare su.
نعم. ولم ينقل أحد من أهل السير والرواية شيئا من ذلك.
To gashi ko babu wani daga malaman tarihin rayuwar ma'aikin Allah ko malaman riwaya na hadisan ma'aikin Allah da suka ciro daga wani cewa an ji cewa kututturen dabino an tsaga masa baki, ko tsakonkwanin nan da suka yi tasbihi an tsaga musu baki, ko bishiyoyi da suka gaida ma'aikin Allah duk sai da Allah ya tsaga musu baki, ko karfatan nan ta Haibaru ita ma an tsaga mata baki. Ba a taɓa ji ba.
فدل على سقوط دعواه
Wannan sai shirya a bisa sarayar wannan abu da Mallam Jubba'i yake da'awa.
ما أنه لا ضرورة إليه في النظر.
Tare da cewa
لا ضرورة إليه في النظر والموفق الله.
babu wata buƙatuwa zuwa ga hakan a cikin tunani. Yanzu ka gashi Allah ya kamu zamanin da mu ba a tunanin ma za mu faɗi wannan ba, a waƙi ma. Yanzu rediyo da take magana baki ne da ita?
Ba baki.
Yanzu duk wannan salulun namu da suke mana magana, yanzu duk bakuna ne da su?
Ina.
Yanzu lasifikan nan da take hakaitar da zance na ake jinsa da na kusa da na nesa duk yake jina, yanzu baki ne da ita take ake ji?
Ina.
To kaga abin da waɗannan magabatan suka tafi, gashi waƙi ya zo a kwana a tashi, a kwana a tashi, yau ga waƙi Allah ya tabbatar da shi, shine daidai.
Wal muwaffiqu Allahu.
Amma Allah shine mai gam da katar ga abin da yake na daidai.
Allahu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya tabibi
Min ala wa hakimi ajirni min an-niran
أجرني من النيران يا خير راحمي
وصلي على المختار من آل هاشم
شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
إذا
To daga cikin dai kafafen yaɗa labarai da ake iya sauraron karatun Ashfa a bana, akwai Rediyo Kano FM.
اللهم اغفر لنا. نعم. نعم. نعم.
Bayan AM ɗin akwai FM.
يو
Ko da yake jiya na ji kamar ba su sa ba jiya. To makara suka yi jiya. To kullum ina zuci zuci zan faɗa, ba wanda ya gaya mun suna sakowa, ni ne Allah ya sa karab sai na kamo na ji suna sawa FM Kano. Suna sawowa ƙarfe 6 zuwa 7. Da FM Kano da AM Kano duk suna sawo karatun ne ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 na yamma.
نعم.
Allah ya saka musu alkhairi.
آمين. A Daidaita Sahu.